Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da masu mu, barkanmu da sake saurara da ku a cikin sabon shirin Learning English wanda muke a cikin tashar nan ta mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Saleh, kuma ne nake gabatar da wannan shiri. Idan ba za ku manta ba, a darasinmu na baya, ma'ana darasinmu na 20, mun yi bayani akan ainihin wato kalmar womb and kuma yadda ake amfani da ita a cikin kalma, kuma idan aka ganta menene ainihin kalmar nan take nufi. So yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 21. So za mu tashi akan darasi na 21, kuma kada ku manta har yanzu dai muna kan ainihin wato daily conversation in English language, ma'ana magana da ainihin yaren Turanci na kullum, na koda yaushe kenan. So yau za mu fara da ainihin wato kalmar can da kuma cannot. Good. Yau za mu fara da kalmar can da kuma ainihin wato kalmar cannot. Menene can ke nufi? Kuma menene kalmar cannot ke nufi? Ita kalmar can ana amfani da shi ne a lokacin da kake son ka nuna cewa za ka iya yin abu, ko kuma ce za ka yi abu, ko kuma wani yana son ya yi abu. Misali, akwai misali kamar a ce I can, number one, I can iyawa. Can shine iyawa. Iyawa shine can. Cannot kuma shine rashin iyawa. Da fatan dai ana gane rubutun nawa. Yawa, rashin iyawa. Good. So number one, za mu fara da I can come. I can come. Zan iya zuwa. I can come. Kada a manta kalmar nan can. Can na nufin I can, na nufin iyawa. Kuma za ka yi saka ta a cikin ainihin wato kalma idan za ka yi tambaya. Can I come tomorrow? Can I come tomorrow? Zan iya zuwa gobe? Zan iya zuwa gobe? Can I come tomorrow? Can I borrow your book? Can I borrow your book? Can I borrow your book? Zan iya aran littafinka? Number four, can I lend you my book? Zan iya ara ma littafi? Zan iya ara ma littafina? Yawwa. So can, kamar yadda na muku bayani na ce can na nufin iyawa. A lokacin da kake da dama na yin abu, kana nuna da cewa kana da dama na yin abu. I can come, zan iya zuwa, kana nuna cewa za ka iya samun damar zuwa kenan. Can I come tomorrow? Can I come tomorrow? Zan iya zuwa gobe? Kaga kamar alamun kamar kana son ka yi tambaya. Saboda kaga ita can za ka yi amfani da ita a lokacin da kake son ka ainihin wato kalma mai tambaya, Ko kuma kana son ka yi ainihin wato magana da kalmomi, ko kuma in ce kana son ka yi magana da alamun kana son ka yi tambaya. Can I come tomorrow? Nan na nufin cewa mai tambaya ce, tun daga question mark, alamun tambaya. Zan iya zuwa gobe? Number three, can I borrow your book? Zan iya aran littafinka? Number four, can I lend you my book? Zan iya ara ma littafina? Na san mutane za su ce, a to me yasa nan gurin ba a sa lend, an sa lend kuma nan an sa borrow, kuma duk abubuwa da yake nufi? Eh, shi lend da borrow daban ne. Za mu nuna muku inda ake amfani da lend da kuma inda ake amfani da borrow. Shi lend, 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 lend. Shi lend ana amfani da shi ne a lokacin da kai ne mai kaya, kai ke son ka bayar. Yawwa, kana son ka arar. Yawwa, arar, kamar a ce ararwa, ararwa, yawwa, ararwa. Kana son ka arar, kai ne ke ararwa, kai ne ke bayarwa. Shi kuma borrow kuma ana amfani da shi ne kamar ka ce arama aka yi, kai ne mai ara, arawa. Yawa, ainihin wato wanda suka iya ainihin wato Hausan sosai za su fahimci me nake nufi a nan gurin. Borrow na nufin cewa kai ne mai ara. Bari in canza wannan saka mai ara. Wannan kawai a ce masa mai ararwa, mai ararwa. Nan kuma mai ara. Yawwa, so lend ana amfani da shi ne a kalmar da idan ya kasance cewa kai da zaka bayar, kai ne zaka amfani da kalmar lend. Borrow kuma wanda zai ara shi zai amfani da kalmar borrow. Shi isa a nan gurin muka sa "Can I borrow your book?" Ina tambayar wani ne cewa zai iya ara min littafinsa. A nan kenan ni zai bawa littafi, right? A nan kuma "Can I lend you my book?" Ina nufin zan iya arar ma da littafi, ko kuma zan iya ara ma littafi. Ara da kuma zan iya ara ma littafi kenan ni nake son na bashi. Saboda haka ba zan ce "Can I borrow you my book?" Sai na ce "Can I lend you my book?" Yawwa, an fahimci yadda abin yake? Good. So akwai bambanci tsakanin mai lend da kuma borrow. Abubuwa guda biyu ne daban. So saboda haka za mu ƙara maimaita wannan. I can come, zan iya zuwa, kalma ce mai jaddadawa. In ka ga dama za ka iya saka ainihin wato za ka iya saka exclamation mark, makin jaddadawa kenan. In ka ga dama kuma za ka iya cewa kawai ka bar shi haka. Number two, can I come tomorrow? Zan iya zuwa gobe? Tomorrow means me? Gobe. Idan aka ce tomorrow, it means gobe. Zan iya zuwa gobe? Can I borrow your book? Zan iya aran littafinka? Borrow shine ara, kamar aro. Yawa, borrow shine aro, ka je ka yi aro abu. Lending kuma shine shi wanda zai baka aro shine zai amfani da shi a matsayin ara. Yawwa, can I lend you my book? Zan iya ara ma littafina? Yawwa, kamar a ce a aro da ara, aro da ara. Yawwa, abubuwa ne kusan a ce ɗaya ne, amma kuma ana amfani da su ne a kalamai daban-daban. Saboda haka a gane cewa idan kai ne kake son ka bayar da abu, za ka yi amfani da kalmar lend. Idan kuma kai ne za ka karɓi abu daga hannun wani, za ka amfani da kalmar borrow. So saboda haka za mu ƙara karanta shi again one more time. I can come, zan iya zuwa. Number two, can I come tomorrow? Zan iya zuwa gobe? Number three, can I borrow your book? Zan iya aron littafinka? Number four, can I lend you my book? Zan iya ara ma littafina? Za mu tafi with four examples, and kuma ina so ya kasance cewa masu kallon mu da masu sauraron mu ku ƙoƙari ku rubuta ainihin wato some few examples na ainihin wato kalmar can a cikin comment box, ko kuma ce comment section a ƙasa Bayan kun gama karanta, bayan kun gama kallon video ɗin nan, ku rubuta shi a ƙasa, ku tura mana, sai mu gani, sai mu duba mu gani idan da akwai gyara a ciki sai mu gyara. Idan kuma babu wani gyara a ciki, sai mu muku ainihin wato a mu ba ku kama a ce maki ko wani abu da makamanci haka. Dole ba wai kamar maki ba ne, but amma we just wanted to make it, muna son mu kasance mu sashi ya zama da cewa kamar ya zama kamar aji kuma ana participating a kai insha Allah ta'ala. So a darasinmu na 22 za mu tashi akan ainihin wato cannot. Za mu saka muku kalmar cannot. Can not me yake nufi a darasinmu na gaba na 22 insha Allah ta'ala. So masu kallon mu da masu sauraron mu, kada ku manta ku danna mana a subscribing. Idan baka danna subscribing ba, kar ka manta ka danna mana subscribing. Idan kuma ka danna mana subscribing baka danna mana like buttons ba, ka je ka rubuta like button, ka je ka danna mana like button and ka danna mana kararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka saki wani sabon video za ku kasance cewa ku ne kuke ganin shi da kafin kowa ya gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.